Tsakani da Allah, ka yi kuskure da ka alakanta ni da kalmar gafalallu.
Ina kwana, yi shirya? An tashi lahiya, ya hankuri, ya lokaci, ya watan August da muke kama ciki ne.
G-Fresh ya caccaki Malam Iro kan kiransa mahaukaci. Idris Mai Wushirya ya faɗa tarkon wata mai bara. A halin da ake ciki yanzu, G-Fresh Alamin Kano State Material mai faru ya caccaki wani malami da ake kira Malam Iro a shafin TikTok, domin kuwa G-Fresh bai ji daɗin abin da Malam Iro ya mai ba na kiransa da mahaukaci, wato gafalalle. G-Fresh Kano State Al'amin Material ya nuna ɓacin ransa matuƙa gaya a shafinsa na TikTok, inda ya fito yake mai da martani. Lalle G-Fresh a kwanan nan ya ga jarrabawa tun bayan rabuwarsu da masoyiyarsa, tsohuwar matarsa Sayyada Sadiya Haruna, ya shiga kuncin rayuwa da sauransu, wanda hakan ta jawo mai tausayawar al'umma baki ɗaya. Amma sai dai wannan malami ya fito lokacin da yawa Babiyana da shi G-Fresh wankin babban bargo ne wannan katobara. Ga dai abin da G-Fresh ya faɗa, sai ku gane wa idonku, amma kafin nan ku daure ku danna mana subscribe, ku sha kallo lafiya.
Abu ne na irin mutane wanda zaka ga gafalallu ne, ko kuma mutane wanda tsinuwa ta faɗa.
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Muhammad Iru, tsakani da Allah ka yi kuskure da ka alakanta ni da kalmar gafalallu. Ka alakanta ni da kalmar ga wanda ma kamar ma ba shi da hankali, such a thing like that. Ni mutum ne ma'abocin ilimi, mai son jin ilimi, kuma mai sauraron magana ta ilimi da koyo akan sabga ilimi. So, kana kawai maganan da kai, I wish za ka iya zama da ni, kai rayuwa da ni kamar ta kwana 3 zuwa kwana 5, ka san wannan irin mutum ne ni in a real life. G-Fresh Shalami ne ke magana, Kano State Material. Akwai rayuwata ta TikTok, social media, comedy, music, acting. Ka ɗauka kawai inda ka gani ina magana a TikTok, ina hayya hayya, me faru, me faru, ta yi wajen jan kutuma dan ka ɗauka wannan, this is my acting. I'm on camera, I'm on acting. It's as successful as it is. So ni mutum ne ma abocin ilimi, amma kalmar gafalallu ko gafalalle tana da alaƙa da wanda irin ba ma shi ba ruwan shi da lamarin Allah, baya sallah, baya salati, ba ruwan shi da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wanda darajar shi muke ci a yau. Abin da yasa na ajiye comedy, ban tsaya na maka magana na yi wani comedy ba yau, saboda masu ganin in ina acting suke ganin kamar wai na taɓu. Don akwai maganan, akwai bidiyon da ne nake cewa kwado a kogo a, there are so many people that said kaman an jefe ni, ko kaman an mun wani jifa, ko kaman an mun bo baki yamnya. Ba wani baki, ba wani baki da yake damuna, babu abin da yake damuna, babu shi. Abin da na san kawai ina yi shine acting. Acting nake yi. Every time I'm on camera zan yi acting. Na rabu da iyayena lafiya, na rabu da mahaifiyata lafiya. Ranar da mahaifiyata ta rasu, tana kan gado, ina ƙasa kan carpet, ina buɗe mata Maltina da madara Peak Milk. Haka muka rabu da mahaifiyata. Kai waye za ka zo kana gaya wai gafalalle ko wanda baki ya mai yawa just because me kawai kaga ina comedy? Just comedy, ordinary comedy. Yanzu dan kaga Abale yana acting din yan daba a cikin film, shikenan in real life dan daba ne? Yanzu dan ka gani ina duk rayuwar da kaga ina yi a social media, dan Allah dan Annabi ka zo kai rayuwa da ni ta kwana 2 cak, zaka gane who is G-Fresh Alamin Kano State Material bisa ga
To, a gurguje da sauri-sauri ga kanin labaran namu da suke faruwa a nan masana'antar tamu ta TikTok. Shahararren comedian ɗin nan naku, wato G Fresh Al-Amin, wanda aka fi sani da angon Sayyada Sadiya Haruna, ba da kanka a gurbe, ba da kanka a e. A gani na baya abubuwan gafalallu, inda gafalalle yake gafalalle yayi gabas, shi yayi yamma. Bai kamata ka yi amfani da wannan kalma a kansa ba. Mutum mai kamala, mai haƙuri kamar G Fresh Al-Amin, a ce ka ce yana fama da bakin 'yan gari da mutanen duniya. Gaskiya bai kamata ba. Ni a gani na gafalalle ya san kansa.
Yauwa, da gudu-gudu da sauri-sauri mun garzaya garin Abuja, inda muka tsaya a Muda Fashion, inda yake sai da designer products ɗinsa, wato jakunkuna da takalma masu tsada, a inda wata jaruma ta zo ta kwamushe masa bashin turarukansa na maiko, wato na tasa. Ta ci bashi na 70,000 bata biya ba. Yanzu dai yana kiran ki, ki dage ki biya sa kuɗaɗensa. Sannan kuma muna yawo shi ma a nan masana'antar tamu ta TikTok, a inda muka ga labarin wata jaruma yana yawo kan cewa ta ci bashin bridal gown hadda bridal makeup bata biya ba. To Allah ya kyauta, ni ban taɓa ji ana cin bashin kayan amare ba har da kwalliya a bashi sai yau. Sannan inda muka garzaya Kano, nan shagon Safina, wato heroine Safina, wannan shahararriyar yar fim ɗin taku, yar kasuwa, inda ta ba wata ita ma jaruma, the same jaruma dai, ta sake cin bashi. Har yanzu ba su wanye lafiya ba, kin ibiyan ta bashin ta. Allah dai ya kyauta, ki dage shi ma ki biya. A yayin da muka garzaya wajen mai abaya a nan garin Kaduna, shi ma kin ci bashin ta na abayayi baki biya ba. To Allah da ya kyauta, kin zama bakaddara, baki da aiki sai zuwa cin bashin mutane ki ki biya. To wallahi tallahi faɗar manzon Allah ce cewa duk mai bashi idan ya mutu baya masa sallah, sannan kuma kabarinka matsewa yake, itakure icuccure idan baka biya bashi ba. Wato shi wannan bashi da kike gani sai ya zame miki masifa da bala'i, ya hana ki kwanciyar kabari. Allah Ubangiji ya kyauta. Sai kuma sako daga wajen Babiyana, inda take cewa ta garzaya nan gadon kaya, wato layi babban layi, layin Bata, a yayin da ta gano gidan baban malam a nan layin up. Gidan baban malam dai yana kallon gidan baban su mai shinku, wato ana aka haifi malam, malam ya rayuwarsa, ya yi komai da komai a nan layin Bata. To malam, wannan final warning ce daga wajen Babiyana, kai sabga ka na yinawa. Yawwa, tarihinka da sirrin ka kai ma gabaki ɗaya ƙuruciyarka tana tafin hannuna. Yawwa, idan ka sake abu makamancin haka, ka taɓa ni ko ka taɓa babban amini na, wato G-Fresh da kake ganin mu tare muke, wallahi tallahi ba za ka ji da daɗi ba. Allah Ubangiji ya kyauta.
Barka da dawowa. Labari na gaba kuma shine Idris Mai Wushirya ya faɗa tarkon wata mai bara, inda yanzu haka halin da ake ciki Idris Mai Wushirya ya ga ta kansa, domin kuwa wata mai bara ta sako shi a gaba, inda take kafe hoton shi a jikin bidiyon da za ta yi, domin kuwa ita wai tana nuna tana son Idris Mai Wushirya, wanda kuma Idris Mai Wushirya matuƙar gaske ya nuna ɓacin ransa game da wannan lamari, inda har ta kai ga ya zo ya mai da martani kan bidiyoyin da wannan yarinya take yi. Kamar yadda za mu sa muku a bidiyon ku gani, Idris Mai Wushirya dama fitaccen ɗan TikTok ne wanda tauraruwarsa take kan haskawa yanzu, kuma abokin Murja Ibrahim Kunya. Wataƙila wannan dalilin ne ya saka wannan yarinya ta nuna tana son Idris Mai Wushirya, har take roƙonsa da ya siya mata waya domin ta dinga shigowa gari, ita ma a dinga damawa da ita a duniyar TikTok. To ga dai bidiyon abin da Idris Mai Wushirya nan yayi, sai ku gane wa idonku, ku danna mana subscribe domin ci gaba da samun irin wannan labarai masu daɗi. Ku sha kallo lafiya.
Ina kwana, yi shirya? An tashi lahiya, ya hankuri, ya lokaci, ya watan August da muke kama ciki ne. Na ga sakonka da kace wai ka sai ma iPhone. Ni ban ce iPhone ba. Mutane sometimes sun ka ce iPhone, amma ni ban ce iPhone ba. Waya dai ne take.
Wai sometimes.
Iya abin da Allah ya sauwaƙe maka.
Ita wai dole sai ta yi turanci.
Bakin haka nan ni ban kara ban nake ba, kuma wallahi shi yasa ka ban gani na waya abban da wallahi mu na dan kwan biyu ban shiga ba. Dan Allah kai hankuri na.
Yanda ka san ana yin karɓar darasi.
Kuma na gani. Wallahi ni ban ce iPhone ba. Touching ne. Kuma take ne. Don Allah ina.
Eh, ta zaɓi kamfani. Wannan fa da gaske take. A wannan za a je da ke. Wannan fa da gaske take. Ita touch take so kuma Tecno. Ta ma zaɓi kamfani. Wannan fa za a je da ita. A wannan kawai kamata yake zo a sa ki a ismi idan Ubangiji ya sa da rabo ko, tunda an ce irin kuma komai aka yi da ku ana samun wannan liɗifi. Tana zaune a zaune, to ni wallahi na tsaye ma bisa hana ni rawa gaban hantsi ware ke da ke a tsugune tsakani fa da Allah. To ta shiga ta fita, dole sai da wannan ƙara in je in samu ko ƴan Android ɗin nan ce a samu dai a karɓar mata, tunda dai na ga yanzu har sai ta filta take yi. Wai sometimes mutane sometimes wai bil haƙi da gaskiya ita ta fito da baiwa da Ubangiji ya mata. A wannan ya kamata a neme ta, wannan gwamnati ya kamata ku neme ta a bata koda mukamin wannan ne shugaban 'yan shara ci. Allah da gaskiya fa take. Zo ka gani Yadda ta matso ka gani yadda ta zauna, ta yi wani da bashe, ta yi wani rabashe, tana mai da jawabi wai already. Dole dole sai ta damfare ni. Wannan matar ta fito ta gaya duniya an ban sai mata ba ma tsinuwar Ubangiji, duk da ma ni tsinuwar jama'a ba damuna take ba, amma dai ya kamata ko yaya ne in samu in sa mata a siya mata wannan waya. In ba ka ba wannan sai ta cinye ka ai. Tsakanin da Allah ne sai ta cinye ka. Jama'a, zan cika mata ₦20,000 ne, cika mata ragowar yayi magana. Wallahi tallahi Allah aje a siyo mata wannan wayar, iya ƙarfi na kenan. Wannan ma nayi ne saboda Allah da Annabi. Wanda zai bayar ya bayar, a cika mata a siya mata, ko menene a ciki. Amma nan tashin hankali bana iya da shi ba. Ka dala zo ka siyo min wannan dina dala, duk sharri ne. Ki zo ki wani zaune a kujera ana miki, har yanzu an fara saita miki filta, kin san darajar filta, ki sa ki wani kafe hoto na za ki yi shagwabar. Duk sharri ne. In za ki zo ma ni da dukiyar da kika samu ma akan keken na ma ni mu rabe ta, ba wata matsala bacci. Wannan mata ta rantse fa da ubangijinta sai ta dabbare ni. Bila haƙi da gaskiya take lamarinta. Duk inda na kai da wannan abu, ai dole in nemi wannan mata, dole in zo in neme ki ni in san menene abin yi, ayi mai yiwuwa mu je ni ko Android ce a karɓan mata. Amma wani irin masifa ne, har ta fara saita filta, ta fara sawa da hijabi pink. Kaga nan gaba sai abin da Allah ni tun kan ta fara zuwa ana yi mata attach hisba su sallama da ni, ƙara ma in je in lallaba ta ni dai in hana ta fitowa. Wannan aba a zaune, tana zaune, amma ita ba za ta wannan ba ta sadu da ba. Bila haƙi da gaskiya ita ma ta fito ta kana da duniyar media, ke ma sai duniya ta dama da ke. Wani kugun ta tsakani na Allah kamar gaba ɗaya kamar wannan da shi, wannan da shi da shi. To ni zan nemo ki duk inda muke, mu je a yi cinikin ma ni Android ga ni ga ki a siya a baki a barki ki ta ƙara ga wannan irin bala'i ne. Haba,